Menene prostate cancer? Kamar inna Dr. Domenico Fontane ta US, masaniya ɓangaren urology, take cewa shi fa ba wani abu ne, wani mummunan ciwo ne da yake hana mutum fitsari, yake hana namiji fitsari ko fitsari da wahala. Kai wani lokacin namiji sai ya ta yin tsalle, wani lokacin sai ya ta buga marasa, kai wani lokacin ma har su ma ake ana mutuwa. Nutritionist suka ce ana magance shi da pumpkin seed, ma'ana ga 'ya'yan kabewa kenan. Ana magance shi da tumatir, ana magance shi da broccoli, ana magance shi da ainihin albasa kenan fa, ana magance shi da garlic, ana magance shi da saw palmetto, ana magance da ɗanyar citta, garlic kenan fa.
Sannan da sassaƙen girfa, cinnamon kenan, kamar yadda kuke gani. Ku biyo mu mu nuna muku yadda ake haɗawa insha Allah.
A wajen wannan masaniya, ko kuma ka ce masana ilimin urology, hanyar mafitsara, suka ce shi wani irin ƙurji ne da Allah ya halicce shi a ƙarƙashin
daidai al'aurar ɗa namiji,
wanda amfaninsa fitar da wani irin fluid na cell na jikin mutum wanda yake taimakawa wajen fitar da ruwan sperm na namiji. Za ku sha mamaki, halitta ce da Allah ya ta ya ajiye ta, take da amfani daban, amma a wani lokacin takan kamu da wani matsala, shikenan ta zama prostate cancer. To daga nan shi yake haifar da waɗancan matsaloli da muka lissafa a baya. Za ku sha mamaki. Sannan mu sani ɗaya daga cikin abin da yake haifarwa zai zama cewa yana haifarwa da namiji ainihin zafin fitsari kamar yadda na gaya muku. Sannan kuma yana haifarwa da abin da ya danganci kankancewa kai, yana haifar da inflammation ma a wani lokaci, infection ya kamu ga mutum kai, a wani lokaci kuma yana sa namiji ma ya zama na wannan feeling din ma libido, ma'ana loss of sexual desire, sha'awar ma babu. Yan uwa, ana haɗa wannan maganin, ku biyo mu, zan nuna muku yadda za ku haɗa da kanku. Duka waɗannan abubuwa da lissafa guda bakwai a farko, busar da su ake yi. Yan uwa, kar ku manta fa, ita pumpkin seed, ma'ana kabewa, tana da vitamin C a cikinta, tana da zinc, tana da magnesium, tana da iron. A wajen wa'annan masana suka ce shi kansa zinc yana magance matsala ta prostate cancer. Shi ko tumatir da kuke gani yana da wani abu da ake cewa lycopene. Shi lycopene wani powerful antioxidant ne da yake magance matsala ta cell, da yake magance ta matsala ta wannan matsala ta fitsari kenan fa. Sannan akwai broccoli, anti-cancer ne. Sannan akwai kuma onion, ita kuma akwai vitamin C, kuma it's also prevent prostate cancer ce ita ma fa, albasa din fa. Kuma blood purifier ce. Ga garlic, uwa uba tafannuwa, ita ma kar manta, a wajen masana phytochemical study anti-cancer ce har ila yau, kuma tana da wani abu da ake cewa nitric dioxide, wani sinadari ne da yake magance matsala ta saurin erectile dysfunction ko saurin abin da ya danganci inzali ga namiji. Sannan ga wannan tsiro da muke cewa saw palmetto, wanda ana kawo shi da ƙasashen waje ne, wani ganye ne, gashi ina nuna muku. Akwai fresh ginger, shine mai shine ɗanyar citta, su kadai ake busar da su, sharaɗin a inuwa, a dinka sha da safe dare, safe dare. Yan uwa, magani ne organically yana aiki da ake shan sa akalla tsawon kwana 10 ko sama da haka, an warke an rabu da shi.